To saurari wannan aya, ina mai cewa ai ya kamata in za a yi tafsiri a riƙa ɗauko littattafan tafsiri, shine ba za a samu saɓani ba, zai zama yadda kowa ya fassara haka ne. Ai da ba a yi waɗannan ƙungiyoyin ba.
Gaskiya ne.
Da duk al'ummar musulmi, tunda ai ga su can suna aiki da tafsiran, amma kuma kansu bai haɗu ba ko?
Ƙwarai ko.
To bari ka ji ayan nan. Ya ce wal khaila, ma'ana shi wa khalaqal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina, maf'ulun lahu wat ta'lilu bihima. Sai ya ce a nan shi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ya rubuta Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, sai ya kawo ra'ayoyin malamai waɗanda suka rubuta tafsirai yan uwan shi. Sai ya ce waɗannan dabbobi guda uku, alkhaila shine wal khaila ɗin doki, wal bighala da alfadari, wal hamira da jaki, shine wa khalaqal khayla, domin za ka yi takadiri ne. Ya ce su waɗannan dabbobi da aka ce litarkabu hawa zina, don ku hau ne kuma ku yi ƙawa. Sai ya ce wa ta'alilu bihima, kawo dalili da cewa don hawa da ƙawa ne, ya ce li ta'rifil imtinanil maqsudi biha, ya ce kawai don mutane su san baiwa wadda ake nufi da halitta doki da alfadari da jaki. Ya ce domin izil hakimu, domin shi Allah mai hikima, inda ana cin doki ko alfadari ko jakki, ya ce to la yutrukin imtinani bi ajallin na'ami wa huwa al-aklu wa yamunnu adnaha wa huwa ma zakara laha. Ya ce da ba zai ƙi ambata ci ɗin nan ba, inda ana ci da sai ya faɗi ci sannan ya faɗi sauran waɗancan. Ya ce domin amfanin ci ya fi amfanin hawa.
Ƙwarai ko.
Nan zai kawo ra'ayi na waɗanda suka ce ba su yadda a ci doki ba kwata-kwata. Mu saurari magana. Ya ce wa huwa ma zakara laha, saboda shine abin da aka ambata nan, kawai hawa da ƙawa ne. Ya ce wa manfa'atil akali, amfani na ci, a'zamu min manfa'atir rukubi, wato ya fi girma bisa ga amfanin hawa. Fahiya aula bi zikri awwalan law kana mubaha, da shi ya cancanta a fara faɗi inda halak ne, summa ya'difu alaiha ghairaha, sannan a faɗi sauran ƙawa da magana kuma hawa ɗin. Ya ce kama sana'a fi zikril an'am, kamar yadda ya ambata cikin suratul an'am, cikin zancen an'am da ya ce wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi, sai ya ce wa min hata kulun.
Ƙwarai ko.
Ya ce to da ana cin alfadari da doki da jakki, ya ce da su ma Allah ya faɗa. Ya ce tun da Allah bai faɗa ba, ya ce to ba magana a ci shi. Ya ce ala haza Maliku, ya ce bisa wannan ra'ayi Imamu Malik yake, shi a ra'ayin Maliku haram ne, ba a cin doki.
Da jaki da alfadari.
Yawwa, da duka waɗannan. Ya ce wa Abu Hanifa, da kuma Abu Hanifa, wa alaihi qauli Ibnu Abbas, ya ce haka Ibnu Abbas shine ra'ayin shi. To ku lura, ra'ayoyi ne nan na mutane uku. Shi Maliku da Abu Hanifa da Ibnu Abbas sun ce ba a cin doki kwata-kwata. Kuma ya ce suka ce dalilin su wannan aya saboda bata faɗi ci ba. Waƙila sai kuma ya juya kan waɗanda suka ce ana cin doki. Ya ce at-ta'alilu bir rukubi wa zina, ya ce kafa dalili da cewa dan a hau ne a yi ƙawa, ya ce la yunafi khalqi hali ghairi zalika, ya ce bai kore cewa an halicce su don wani abun wanda ba wannan ba. Ya ce kal akali, kamar ci, fil khayli, ga doki. Ya ce me dalilin shi? Athabitu bi hadisi sahihaini, ya ce saboda cin dokin nan ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Ya ce to wa alaihi Hasan wa Shuraihun wa Ata'un wa Sa'id ibn Jubair wa ilaihi zahaba Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqa. Ya ce waɗannan mutane shiddan su kuma suna da ra'ayin ana cin doki lallai. To ga waɗancan su kuma ukun sun ce a'a, su Maliku duk suna ciki.
Ba a ci.
Ba a ci, su kuma suka ce ba a ci. Lura, waɗanda suka ce ba za a ci ba Maliku ne da wa da Shafi'i da Abu Hanifa, Maliku, Abu Hanifa, sai Ibnu Abbas suka ce su ba za a ci doki ba, suka kafa dalili da waccan ayi. To nan kuma sai aka samu waɗannan su kuma su shidda ne. Na farko Alhassan wa Shuraihun wa Ata'un wa Sa'id ibn Jubair wa ilaihi zahaba Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqa. Su shidda ne su kuma suka ce a'a, ana ci. Me dalilin su? Wahtajju, sai suka kafa hujja ala ibahatil humil khayli, akan halaccin naman doki, bima ru'ya an Asma binti Abi Bakr as-Siddiq, saboda abin da aka ruwaito daga Asma ya Abubakar as-Siddiq. Qalat, ita Asma'u ta ce naharna ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farsan, ta ce mun yanka doki, mun soke doki zamanin manzon Allah, wa nahnu bil Madina, mu kuma muna Madina, fa akalnahu, muka ci wannan dokin. Yace akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, yace Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. To yanzu tambayar da zan maka, Maliku can da yace ba a ci shi, da Ibnu Abbas da yace shi ma ba a ci, da Abu Hanifa da suka ce ba a ci, yanzu su sun gaskata wannan hadisin?
Ba su gaskata shi ba.
Saboda Allah, wani abun ba saɓani ba ne?
Saɓani ne na gaske.
Sun ƙaryata suka duk daga hadisi suka ce a ba za a ci ba. Warawar Shekhani an Jabir, sannan Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi daga Jabir. A hadisi in kaji an ce Shekhani, tsahi biyu, dattawa biyu, ana nufin Bukhari da Muslim.
Oh.
Radiyallahu anhu, yadda Allah ya tabbata gare suka ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi Jabir ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naha alluhumil humril ahliya wa azna fi luhumil khayli, yayi hani akan jakkan gida amma sai yayi izini ga naman doki. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, qala, shi Jabir ya ce akhalna zamana Khaybar al khayl wa humrul wuhush wa naha an-nabi sallallahu alaihi wasallam anil himar al ahli. Hazihi riwayat al-Bukhari wa Muslim. Yace manzon Allah ya ba mu izini, ya ce mun ci zamanin yaƙin Haibara, ya ce mun ci naman doki da alfadari, wato na da jakkan daji, amma sai manzon Allah ya hana mu mu ci naman jakkin gida. Yace wannan hazihi riwayatul Bukhari wa Muslim, ya ce wannan shi ma riwayatul Bukhari wa Muslim, riwayar Bukhari da Muslim ce. Wa fi riwayati Abi Dawud, a riwaya Abu Dawud kuma kala ya ce zabahana yawm Khaybar al khayl, wato zabahana yawm Khaybar, ranar Khaybar, ya ce mun yanka al khayla wal bigala wal hamira. Yace wa kunna qad asabat na makhamasa, saboda tsananin yunwa ya same mu. Amma fa nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil bighali wal hamir, sai manzon Allah ya hana mu cin alfadari da jaki, amma walam yanhana anil khayli, bai hana mu cin doki. Saɓani ya tabbata ko bai tabbata ba?
Tabbata sosai ma.
To yanzu anan abu ɗaya ke gaban ka shine dole sai ka ƙaryata wasu cikin su.
Ƙwarai ko.
Ko ka ƙaryata Malik can da shi da sauran 'yan uwan shi Abu Hanifa da Ibnu Abbas, ka ce cin doki haram ne, ko kuma ka zo ka gaskata waɗannan su shidda ka ce ya halatta. To wa ce maka in an ɗauko tafsiri aka ce da shi za a yi tafsiri? Shi yasa ka ga malamai in suka gama, mutum zai fassara aya sai ya ɗauko maganganun malamai, ya ɗauko wancan ya ce kaza, sai ya ƙare sai ya ce Allahu a'lam. To kai mabiyiya za ka yi?
Ba yadda za ka an baka.
Shi wa malami ne su kutum, yana iya buɗawa ya karanta ya faɗi hukunce hukunce kashi da yawa, sai ya ce Allahu a'lam. Allah shi ya sani. Da ya sani bai yi bayani ba?
Ya yi bayani.
To tun da ya yi bayani, kai bayanin da ya mana. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To mu ci gaba. To yanzu anan sai shi wanda ya rubuta wannan tafsirin shi ma shine a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, yanzu shi ma sai ya faɗi ra'ayin shi, tunda dai an rabu kashi biyu, ga waɗancan mutane uku su Maliku, ga kuma nan su Shafi yadda suka yi, shi ma sai ya ce to shi ma ga nashi ra'ayin. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba a bashi a baya ba. Sai ya ce qultu, na ce ni, in ji wa?
In ji Abubakar Gumi.
In ji Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ya ce wa ra'ayul akali lil humil khayli indi, ya ce ra'ayin cin naman doki, luhum jam'ul lahami, ya ce ra'ayin cin doki a wurina aswabu, shine mafi daidai. Ya ce meye dalili? Li'annahu nassun zahirun, saboda shi cin doki wai nassi ne bayyananne. Ya ce la yumkinu an yuqala innahu mansukhun bil aya, ya ce bai yiwa a ce wannan ayar da aka ja ta soke cin doki. Kaga waɗancan ai sun kafa hujja ne da aya, suka ce aya bata faɗi a ce ba. Ya ce to bai yiwa a kafa hujja da wannan aya. Ya ce meye dalili? Ya ce li anna sura Makkiya wa hazal hukumu madani. Ya ce saboda ita suran nan Makkiya ce, wancan hukuncin kuma na Madina ne. Ya ce wa fi akhir hayatihi sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi wato cin doki wai ya faru ne a ƙarshen rayuwar manzon Allah. Ya ce wa qad farraqa fihi baina luhumil khayli wa luhumil bighali wal hamir. Ya ce haƙiƙa manzon Allah ya raba tsakanin namomi na doki da kuma naman alfadari da jaki. Ya ce na doki a ci, na alfadari da jaki kuma kar a ci, kamar yadda ya zo fa a hadisi. Ya ce ma annaha mazkura fil ayatil wahida, ya ce duk da cewa abun an ambace su ne cikin aya ɗaya, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Ya ce amma wai sai manzon Allah ya raba, domin wannan abun da aka lissafa uku duk hukunci ɗaya zai same su a ƙa'idar Larabci.
Gaskiya ne.
Sai ya ce amma manzon Allah ya raba. Ya ce meye dalili? Wa amaluhu sallallahu alaihi wasallam, ya ce saboda aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sharhun bayani ne liman bahama, ga abun da ya ruhu, min ma'anil Qur'an, na ma'anonin Alqur'ani. Wai duk abun da ya rufe, to sai a ɗauko su Bukhari da Muslim, su ne za su riƙa warwarewa. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka bashi Qur'ani dai muna da tabbacin bai ƙara bayanin komai ba. Domin mi? Saboda Qur'ani aka bashi shi ya isar, ba a ce isar da Qur'ani ƙara wani abu ciki ba. Ina fata an gane. Amma mu bi tafsiri kamar yadda su malaman tafsiri suke bayani a nan yanzu. Ya ce dalili, ya ce wa zikirin rukubi wa zina fil aya, ya ce ambaton hawa da ƙawa da aka yi ba a faɗi ci ba, ya ce a azamu min alkaili, Min al akli fi ma yaktasu bil kayl, yace a'zamu min al akli, yafi girma wato shi hawa da ƙawa ɗin. Yace fi ma yaktasu bil khayl, ga abin da yake keɓanta ga doki, izir kubuha, domin hawan doki ya ati bi fawaida kasira lil akali, yana zuwa da fa'idoji da yawa fiye ga hawa. Yace wa li ghairihi fa nasaba ma huwa ahammu fiha.
Lil akali.
Eh, na'am.
Da al'akali fiye ga ci.
Eh, fiye ga ci ba. Cewa ya ai a azamu min al akli, shi yafi girma min al akali dangane da cin shi, fi ma yahtasu bil kaili, cikin abin da yake keɓanta ga doki, izrukubuha, domin shi hawan doki ya ati bi fawaida kasira, yana zuwa da fa'idoji da yawa lil akali, wato fiye ga a ce an yi magana ci.
Gaskiya ne.
So kake in ce ma ga ci, fasara mai yanci ake. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Ya ce fa nasaba ma huwa ahammu fiha huwa rukubu fi zina, summa Aqaba alama madha, sai ya ta'aqibi, wato ƙarin bayani, sharhin bayan labaru, alama madha, bisa ga abun da ya wuce. Wa qala, ya ce wa ya khaluqu ma la ta'lamun, Allah yana halitta abun da ba ka karanta.
Na karanta na.
Yawwa, wa ya khaluqu, yana halitta, ma la ta'lamun, abun da ba kwa sani. Wato nan gaba Allah zai ci gaba da halitta wasu abubuwa daban, min al ashiya'il ajiba, na abubuwa abun mamaki, al ghariba, baqi, min al hayawanati, na dabbobi, wa ghairiha, da wasunsu. Wa ala Allahi qasdus sabil.
وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر.
Da kyau.
ولو شاء لهديكم أجمعين.
Ya ce wa alallahi qasdu sabil, ga Allah matsakaiciya hanya take. In aka ce qasdu, wato hanya madidiciya, hanya ta ƙwarai. Qasdu dal ne, kar ka ɗauke shi a matsayin raka ce abubuwan da suke tauye hanya, wato ka yi magana abubuwan hawa.
Gaskiya ne.
Qasdu wato hanya madaidaiciya. Baka ji an kasa mutane kashi uku ba? Aka ce fa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah.
Ƙwarai
Ina fata an gane.
Ba kasuru ba.
Yawa, ba kasuru ba, qasdu sabil. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Na taba jin wani abu ne shi yasa ka ji na yi wannan bayanin.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Kakka ɗauka ana magana ma abun hawa ne wurin. Ba magana abun hawa bane, ana ma magana hanyar ƙwarai, daidaitaccen hanya ta Allah ce.
Gaskiya ne.
Shine ma'anar wa alallahi qasdu sabil, ay tariqul huda wa min ad-dalala huwa al-islam. Yace wa minha, daga hanya kuma, ja'irun, akwai karkatatta, ha'idun anil istiqama, wadda ta kauce ma daidai, misalan nasraniyya wal yahudiyya wa sa'ir min al-kufri, da sauran addinin nasaranci da yahudanci da sauran addinai na kafirci. Yace walau sha hidayatakum, da Allah ya so shiryar da ku, la hadakum, da sai ya shiryar da ku, ila qasdi sabil, zuwa ga hanyar nan matsakaiciya, wato hanya ta daidai, ajma'ina, baki ɗaya, fataha duna ilaihi, sai ku shirya zuwa gare ta, bi ikhtiyarin minkum, da zaɓin kanku. Walakin lam yasha zalika, sai dai Allah bai so haka ba. Fa kana al'amru, sai abu ya kasance kama zakar, kamar yadda ya ambata, li hikimatin ya'lamuha min huwa ta'ala, shine li hikimatin ya'lamuha huwa ta'ala, saboda hikima wadda shi Allah din shi ya santa. Summa shara'a fi bayani ni'man ukhra, sai ya shiga kuma cikin bayanin wasu ni'imomi na daban.
هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون.
Da kyau. Ya ce huwa allazi anzala minas sama'i ma'an. Ya ce summa shara'a, sai ya shiga fi bayanin ni'amal ukhra, wato ni'imomi na daban waɗanda lam takun minal hayawan, ba kuma dabbobi bane. Bada bi zikril matar wal ma, sai ya fara da zancen ruwa wanda suke zubowa daga sama. Yace huwa allazi anzala minas sama'i ma'an, shi Allah shi ya sabkar da ruwa daga sama. Lakum minhu sharabun, akwai abubuwan wato abun sha daga ruwan nan wanda za ku sha kawai don amfanin kanku, tashrubunahu, wanda kuke shan shi. Wa minhu shajarun, daga kuma wannan ruwa bayan sha yana fiddo muku da itatuwa.
Gaskiya ne.
Yawwa, yumbitu bi sababihi, itatuwa suna fitowa sababiyar ruwan. Kuma fihi tusimun, cikin abin da wannan ruwa ke hiddo maku na tsirrai, tara'auna da wabikum, shine tusimun, wato daga nan ne kuke kiwon dabbobinku. Sai ya ce yaya?
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Ya ce shi Allah yumbitu lakum bihi zar'a, shi yake tsiran maku da azzar'a, tsirrai, wa zaitun, da kuma itaciyar zaitun, wan nakhil, da dabino, wal a'nabi, da inibai, jam'i na inibi. Ya ce wa min kulli thamarati, da kuma dukkan 'ya'yan itatuwa, mimma fihi taghziyatun, wanda daga cikin 'ya'yan itatuwan nan kuke samun abinci, wa tafakkuhun, kuma kuke samun kayan marmari. Au taghziyatun faqat, ko kuma wani abun abinci ne zalla, au tafakkuhun faqat, ko kuma wani abun marmari ne zalla, baya maganin yunwa. Yace inna fi zalikal mazkur, lalle wannan abun ambato, La'ayatan, aya ne, dalatan, mai nuni, ala kamali ilmihi wa hikimatihi ta'ala, akan cikar ilimin Allah da hikimar shi maɗaukaki, li qaumi yatafakkaruna, ga mutane waɗanda suke tuntuntuni, fi sun'ihi, a cikin aikin Allah, fa yu'minuna, sai su yi imani. Li'anna man nazara fi imbatin nabati, saboda duk wanda ya dubi ya leƙa cikin hikima ta hidda tsirrai, bilma'i, da ruwa, fayar habba, zai ga ƙwaya, iza wudi'at fil ardi, idan aka sanya ta cikin ƙasa, a raɗaba ɗanya, bilma'i, da ruwa, ta je ta gauraye, tantafihu, sai kaga ita wannan tana kumbura, wayan shiqu alaha, sai kaga in ta kumbura kuma saman ta sai ya tsage, fa yas'adu minhu shajara, kawai sai kaga ice ya hito daga cikin wannan ƙwaye, ilal hawa, zuwa sarari.
Gaskiya ne.
Wa asfaluha, ƙasan ƙwaye kuma, taghusu minhu uruqun, sai kaga sayu suna nutsewa ciki, fil ardi, a cikin ƙasa. Ana nan ana nan, summa yanmul a'la, sai kaga saman kuma yana ƙaruwa, wa yuqawwi, yana yin ƙarfi, wa takhruju minhu al-awraqu, sai kaga ganyayyaki suna fitowa, wal azharu, sai kaga furannai, jam'i na fure, yana fitowa, wal akmamu, sai kaga kwalfa, jam'i na kwalfa, yana fitowa, wathimaru, sai kaga 'ya'yan itatuwa suna fitowa, ala ajsamin mukhtalifati diba, akan jiki wanda ɗabi'unsu ya sha daban. Zaka ga wancan icce ɗabi'a shi ba ɗaya bace da wancan icce. Waɗu'um, ɗanɗanon sai kaga ya sha daban, ɗanɗanon wancan icce bai daidai yake da wancan icce ba.
Gaskiya ne.
Wal alwan, launi, kala, shi ma zaka ga kalar waccan iccen ba iri ɗaya ba ne da waccan kalai. War rawa'ihi, ƙanshin ma ya sha daban, zaka ga ƙanshin da wancan iccen ke yi ba shi wancan ke yi ba. Wal ashkal, haka kuma kama. In aka ce al ashkal, wato shakalin shi iccen, yanda zaka gan shi ɓangaren shakal, zaka ga ya sha daban. Wato tsayuwar shi, kaga yanayin iccen, wani zaka ga kara yake yi, wani kuma zaka ga a'a, kwantawa yake yi ƙasa, wani kuma zaka ga lanho ne. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Shine sai ya ce inna fi zalika, lalle a cikin wannan, wal ashkal kenan. Ya ce li anna man nazara fi imbatin nabati fayar habba idza wudi'at fil ardi. Shine a nan wurin sai ya ce wal manafi, amfanin ma zaka ga ya sha daban. Ya ce faman tafakkara fi zalika, duk wanda ya tuntuntuni a cikin irin yadda Allah ke halitta itatuwa kadai, alima, zai san cewa anna man hazil ashiya fi'luhu wa atharuhu, duk wanda ya zama aikin shi haka yake, haka kuma ɗabi'un abubuwan da yake halittawa suke, la yushbihu shay'un fi shay'in, bai kamata shi Allah a haɗa shi da komai ba, balle a bautata mashi tare da wani, min sifatihi, ɓangaren siffofin shi, wa annahu zahinun li ainil basira, shi kuma wannan abun zahiri ne ga duk wani mai basira yana gani, fa yu'minu bihi, dan haka sai mutum ya yi imani da shi. Sai ya ce yaya?
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره.
Da kyau.
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Summa zakara taskhirul ashiya li fa'idatil insan faqal, sai Allah kuma wato ya shiga cikin bayanin hore abubuwa da ya don amfanin 'yan adam su kuma. Ya ce gashi nan wasakhara lakum al-laila wan nahara wash-shamsa wal qamara. Da ya ce wasakhara, ma'ana shi huwa allazi sakhara lakum al-laila, shine ya hore maku dare, wan nahara, da kuma wuni, wash-shamsa, da rana. Sai ya ce kuma dukkan su waɗannan, wal qamara, da wata, wan nujum, da taurari, ya ce musakharatin bi amri, abun horewa ne a wurinsa, da umarninsa suke aiki. Musakharatin birraf'i khabrun lin nujum faqat aw lishamsi adab. Idan aka ce musakharatun, sai zama ya sha bamban da waccan qira'a da wannan. Ya ce yaya? Inna fi zalika, lalle cikin wannan, la'ayatin, ayoyi ne, liqaumin yaqiluna, ga mutanen da suke hankalta, ya tadabbaruna, masu lura. Ya ce
وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
Ya ce wa ma zara'a lakum, nan ma ma'ana shi wasakhara lakum, ya hore maku, ma zara'a lakum, abin da ya halitta maku. Zara'a ɗin nan ma'ana shi khalaqa, kamar yadda muka ce in ya zo da zalun da zal ɗin nan, ra'un hamza, ya zama zara'a kenan, shine zalra alif, kamar yadda muka sani ko. Ya ce khalaqa lakum, shi ya halitta muku, fil ardi, a cikin ƙasa, minal hayawan wan nabat, wato dabbobi da kuma tsirrai, wa ghairi zalika, da wannan, mukhtalifan alwanuhu, kalolinsu ya sha daban, kal ahmar, wani ka gan shi ja, wa asfar, wani ka gan shi yellow, wa akhdar, wani kuma ka gan shi kore, wa gairi hada wani haka. Yace inna fi zalika, lalle cikin wannan, la'ayatan, aya ne, liqaumin yazakkaruna, ga mutane waɗanda suke wa'aztuwa. Yace
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa huwa allazi sakhkhara al-bahra, shine shi Allah shine ya hore maku kogi, wato zallalahu al-bahar, wato sai ya hore maku jirgin ruwa ga yanan cikin kogi din, lirrukub, don hawa, wal ghusu fihi, da kuma nutsewa a ciki, li ta'kulu minhu lahman tariyan, dan ku ci nama danye, huwa samaku, shine kifi da wani shi.
Ƙwarai ko.
Wa tastakhrijuna minhu hilyatan talbasunaha, kuma ya hore maku wato abin da kuke hiddo kayan ado da shi, hiya lu'lu'u wal marjan, kamar yadda ya kawo yayi magana lu'lu'i da marjani da ma sauransu. Watar fulka as-sufni kenan, zaka ga jiragen ruwa mawakhira fihi, suna ketawa cikin ruwan, tamkhirul ma'a, suna keta ruwa, tashquhu, suna tsaga shi suna wucewa, muqbila wa mudbira, wato ta ko su gaba ko su baya, birihin wahida, da kuma iska ɗaya.
Gaskiya ne.
Wali tabtagu min fadlihi, wato don ku nemi baiwa Allah, li ta'kulu kenan, don ku je ku nemi kayan abinci, irin abubuwan da za ku ɗauko daga wata ƙasa ku kai wata ƙasa, shine wali tabtagu min fadlihi kenan. Wala allakum tashkuruna Allah ala zalik, wai don ku gode wa Allah akan abin da ya yi maku. Yace ya?
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
Ya ce wa alƙafil ardi rawasiya, shi kuma ya jefa maku wato ita a duwatsu a cikin wannan ƙasa, an tami da bikum, dan ita wannan ƙasa ta taharrak bikum, dan kada ta motsa da ku. An jajjefa duwatsu ne a matsayin kamar kusa. Waje fiha anharan, kuma ya sanya maku anharan, ƙorami, kamar yadda ya kawo ce kan Nil, kamar kogin Nil, wasu bulan, da kuma hanyoyi, tsurkan hanyoyi daban-daban, la'allakum tahtaduna ila maqasidikum, don ku shiri zuwa ga bukatunku. Duk inda kuka nufa ga hanya nan kawai, sai ku tashi sai ku tafi.
Gaskiya ne.
To a nan magana da za mu yi, shi tafsirul Qur'ani bil Qur'ani inda ya sha bamban da wannan. Yanzu kaga wannan ra'ayoyin mutane ne za a zo a yi ta gaya maka, sai a ce maka wane ya ce kaza, wane kuma ya ce ba haka za a yi ba.
Ƙwarai ku.
Kuma sai a bakka a wannan tashe, kuma duk waɗanda aka faɗa an gaya masu ne magabatan mutanen kirki ne, amma wancan bai yarda da wancan ba. To kai yanzu da ka tawo mabiyi, abin da ya sa wancan ya ƙi bin wancan fa bai yarda cewa ya dace ba, bai yarda daidai yake yi ba. Dan ya tabbata idan wancan ɗinnan aljanna ya da Allah ya bi shi, ya ƙi bin shi, dan haka bai yarda wannan mutum aljanna ya ba.
Gaskiya ne.
To sai suka zo suka samu hanya maraba, wannan yayi nan, wannan yayi nan, kuma kowa ya rance ya ce can ne garin, kai kuma kana bako. Saboda haka ba abin da ya dace da al'ummar musulmi sai tafsirul Qur'ani bil Qur'ani.
Gaskiya ne.
Amma duk tafsirin da zaka ɗauko, wallahi tukka da warwara ne cikin tafsirin. Kawai zaka ji an ce ga ra'ayin su wani sun ce ba su yarda da kaza ba, su wani kuma sun ce ba su yarda da kaza ba, kuma kowa ya kawo dalilan shi, kai kuma ya baka haka.
Ƙwarai ku.
Yana da kyau ku gane, shi Allah da ya sabkar da Alkur'ani, to shi Qur'anin shi zai bayyana kanshi da kanshi.
Gaskiya ne.
Shine farkon surar da muka karanta, Suratul Hijr da muka karanta, da ya ce ma tilka ayatul kitabi Wa qur'anin mubin.
Wa qur'anin mubin.
Yaje Namli kuma ya ce tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin.
Wa kitabin
Shi Qur'anin shi ke makan shi bayani kawai, shi zai bayyana maka komai.
Kitabun fussilat.
Kitabun fussilat ayatu. Shi Qur'ani wato littafi ne daki daki, ya bayyana komai. Da haka idan ka ga bayani baka gan shi cikin wannan ayi ba, wallahi ka yi haƙuri, yana nan cikin wata ayi. Saboda shi Qur'anin wanda ya saukar da aya farko shi ya saukar da ta ƙarshe, duk cikin maganganun shi ne. Don haka yana gaya maka kuma wa kazalika nusarriful ayati. Me ake nufi da nusarriful ayati? Jujjuya ayoyi, a yi bayanin nan can, in an ji a ƙara faɗaɗa bayani a wata sura, in an je wata sura kuma a ƙara fiddo abun dalla dalla don ka gane.
Gaskiya ne.
Kuma kowane abu za a yi ma shi akan tsari, babu kidahumanci a ciki. Yanzu kaga akwai wani hadisi wanda ya zo ke magana cewa wai da za ku dogara ga Allah yadda haƙiƙanin dogaro yake.
La tawakkal.
Eh, law tawakkal ala Allah haqqa tawakkuli ba.
Haqqa tawakkuli.
Sai aka ce da Allah ya azurta ka kamar yadda yake azurta, wai in kai kwance ma, in dai ka dogara ga Allah, wai kana kwancen nan Allah zai kawo maka.
Ƙwarai ko. Kamar tsuntsaye.
Eh, kamar yadda to yanzu tsuntsuma ne maki.
Ƙwarai ko.
Billahi tsuntsu ne maki alaramma.
Gaskiya ne.
To kaga zaka tadda ba tsarin Qur'ani ba ne. Shi tsarin Qur'ani me ya ce maka? Ce ma ya faftagu inda Allahir rizq.
Ƙwarai ko.
Tashi maza ka je ka nema. Dan haka za ga wani Za ka ga wani mara kan gadon kawai wai kuɗi yake so, amma sai ya zanne ya ta wurdi, yana roƙon Allah, ya ta sabkoki, yana tambaya addu'o'i. Wai malam, ba kuɗi kake so ba? Maza ka tashi ka ta nema. Annabi ma kasuwa yake zuwa, har kafirai suke cewa mali hazar rasuli.
Wannan gaskiya ne.
Wannan wani irin manzo ne, ya akulu ta'ama, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, yana zuwa kasuwa. Dan haka duk wanda ke son kuɗi ya ce addu'a zalla zai, sai talauci ya kashe shi.
Gaskiya ne.
Ni na gaya maka wannan magana. Dukkan annaba ma Allah cewa wa kazalika, kamar da ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Allah ce dukkan annabawa ma kasuwanci suke yi. Dan haka ashe addu'a ana yin ta, amma haɗe take da aiki. Ka yi addu'a daidai misali kawai, sai ka tashi ka ta nema.
Gaskiya ne.
Amma da sahe wurudi, da daddare wurudi, ka halka da daddare wurudi, jama'a na ta tahiya kasuwa, talauci ne ajalinka. Ni na gaya ma wannan.
Wannan haka yake.
Baka iya biyan bukatun kanka. Yi addu'a ita mahaɗi ce, sinadari ne, kamar yis ne ga biredi. Yanzu shikenan sai ka sayo yis ka ce da shi zaka biredi?
Bai yiwa. Sai an haɗa da fulawa za
Amma ana so ya tashi fa, fulawa za ka samo, sai ka sa yis. Shi wannan yis me zai yi? Sai ya tulla, Ya kumbura ta.
ya kumbura ta.
To haka shi ma kana nema kuma kana addu'a, addu'a sai Allah ya ƙara maka buɗi. Amma kai kwance ka ce addu'a zaka ci gaba da yi. To shi Alƙur'ani abu ne na kan gado, su kuma waɗancan littattafai ne abu na rishin kan gado. Yanzu misali fasaran da aka ci gaba da yi, yaushe zaka gane halaka, yaushe zaka gane halaka?
Ba gane, shiru ne.
Shi wancan mutumin wanda ya tafsiri, abin da ya tuno ne yake ta faɗi. Ko ba abubuwan da ya tuno ba ne?
Ƙwarai kuwa.
To wa ce maka ya hika basira kai?
Wani lokacin
Allah da ya sabkar da ayoyin nan za su yi daidai ne da dukkan al'umma daga nan har zuwa ranar tashar kiyama.
Ƙwarai kuwa.
Amma duk wani bayani na mutum, lokaci na wucewa wanda an daina yayin wannan abun, wani sabon abu ne ya zo. Saurara ka ji. Yanzu wanda ya maka wa'azi zamanin sahabbai zai maka nasiha akan cewa ku yi hattara da Facebook, yana lalata tarbiyya?
Bai yiwuwa. Na.
Ya san akwai shi? Bai san akwai shi ba.
Ƙwarai kuwa.
To amma yau mai wa'azin yau fa sai ya jawo hankalinku ya ce idan kuka ga abu a social media, jama'a, ku bayyana sai kun yi bincike. To shi na dacen ya san social media? To inda tafsiri za ka yi, ka bi tafsiri sau da kafa har ka gama rayuwa ba za ka yi nasiha kan social media ba.
Ƙwarai kuwa.
Ashe abun yana tafiya ne lokaci bayan lokaci, ya kamata mu zama wayayyu. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka Ƙur'ani kullum yana wayar mana da kai mu gane Ƙur'ani littafi ne, littafin wayayyu. Yau kaga ma ko harji ba mu yi ba ko?
Ƙwarai kuwa.
Ba harji ba. Yana da kyau a ba da ai. Dama mun ce ai za mu yi ma bayanin wa alallahi qasdus sabil.
Qasdus
Muka ce qasdu ɗin nan ana nufin wato hanya matsakaiciya. Wa min hatukum ba da.